A gagarumin bikin auren gata da gwamnatin jihar Kano da ke ƙarƙashin jagorancin His Excellency Abba Kabir Yusuf da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Muhimman malaman addinin Musulunci kama daga Sheikh Sani Yahaya Jingir, a Sheikh Kabiru Gombe da kuma Malam Gadon Ƙaya sun samu halartar wannan gagarumin taro na hannunta ma 'yan matan da kuma amaren kayan ɗakin su da kuma ɗaukacin abubuwan jin daɗi da gwamnatin ta alƙawalanta musu. Babban abin dubawa a nan shine al'umma suna da cece-kuce a kai, inda suka bayyana cewa ko a haka gwamnatin Abba ta tsaya, tabbas ta nuna manufarta da kuma tsare-tsarenta na ci gaba da kuma kawo sauƙi ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya, inda suka yi fatan alkhairi ga wannan aure da kuma fatan Allah ya sanya albarka ga wannan aure. Bisani kuma an gabatar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wasu daga cikin 'ya'yayen da aka haifa sakamakon auren gata da ya yi a lokacin da yake gwamnan jihar ta Kano. Tabbas al'ummar Kano, wannan sababbin ci gaba ne wanda ya kasance mai girma gwamnan jihar ya mai da hankali wajen cika dukkan alƙawarin da ya wa al'umma tun lokacin yaƙin neman zaɓe har zuwa yanzu. Da wannan muke fatan Allah ya sanya albarka a cikin wannan auren. Muna kuma fatan mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙara mai da hankali wajen zaƙulo muhimman abubuwa da za su kawo sauƙi da kuma ci gaba ga al'ummar wannan jiha ta Kano. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Na gode.